أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau 3 ga watan Yuni, June kenan, kuma daidai da ranar wafatin al'imam Khomeini ƙuddisa sirruhu, shekara 35 da suka wuce. To dama shekarun baya duk akan riƙa wani abin da ake ce ma makon Imam Khomeini, wanda 'yan uwa da ke Academic Forum su sukan riƙa yi, sukan riƙa zuwa wurare daban-daban, ko akan yi tarurruka daban-daban a ainihin na zikira din. A tun a misali ce su zuwa wurare sukan ɗan zagaya da wasu pamphlets su ma mutane bayani game da Imam, kuma akan yi lakcoci da symposia da ire-iren wayannan. To akan karkare shi da jawabai lokacin wani lokaci a shekarun baya haka kan zama mun hallara a wajen karkarewa din. To wayannan shekarun da muke nan yakan zama a ɗan takura haka, mukan zo mu ɗan yi magana wanda yakan zama shine da akan samu sauran mutane su gani, su saurara. To kuma shaka ba magana dangane da Imam Khomeini, kamar na sha faɗa cewa wani kamar wani teku ne wanda yake sai dai ka shiga ta wani wuri ka fita ta wani wuri, amma ba za ka iya ratsa shi ba. Haka ba komai da komai za mu iya faɗa dangane da shi ba, za mu ɗauko waɗansu sassa ne wanda dai muka iya tunawa ɗan kaɗan mai magana dangane da shi. Na farko dangane da shi dai, wannan bawan Allah an haife shi kamar farkon ƙarnin da ya wuce kenan na miladiya shamsiya, wato kamar 1900 daidai. To kuma ya rayu har zuwa 1989, wato shekarunsa 89 kenan a duniya kidayen shamsiya. In abin mu koma da shi kamariya ne, za mu ƙara masa uku, zai zama shekarunsa da 92 kenan. To ya fito a gidan ilmi, don mahaifinsa malami ne kuma attajiri a garin da ake ce ma Khomeini, sunan garinsu ne. Daga nan ya samu wani sunan Khomeini, wato mutumin Khomeini. Ya fara karatu a nan Khomeini din ne, musamman wajen yayansa mai suna Fasandide, wanda shi Fasandide ya ga karatun nasa ya fara nisa, sai kai shi wajen wani babban malami a garin da ake ce ma Arak. To wani lokaci sai shi wannan malamin da ya tashi da tare da almajiransa gaba ɗaya daga Arak suka koma birnin Qom, birnin ilmi. To nan Imam ya ci gaba da karatunsa. To wani lokacin muka ce idan za ka magana dangane Imam, kowane ɓangare na rayuwarsa zai zama shi kansa darasi ne. Na san a wani mu'tamar da aka yi dangane da Imam a birnin Tehran, ina jin tun cikin tamaninoni ne ma, sai na ce ai wannan conference naku ya yi zari da ya ce zai magana dangane da Imam, ya kamata ya ɗauki wani ɓangare ne na Imam ya ce zai magana kai. Na ce kamar ya ce rawanin Imam, ana iya international conference akan muhimmancin rawanin Imam ko wani abu mai kama da haka nan, amma ka ce Imam ɗin gaba ɗaya ya cika yawa. To misali a ce lokacin da ya je ya isa Qom, yana da mayafi wanda suke ce doshak a harshen su, kamar yana tsama yana da kauri mayafin wanda yake kusan shine shimfiɗa sa, shine kuma abin rufansa, wato zai shimfiɗa rabi ya rufe jikinsa da rabi.
To haka nan kuma da rayuwa irin ta ɗalibta a wannan lokacin da wahala ƙwarai da gaske, amma dai haka nan ya rayu har ya yi nisa a karatunsa, har ya zama cikin manya-manyan ɗaliban babban Ayatollah nan Borujerdi, wanda to a cikin sittinoni, farkon sittinoni, shi Imam Khomeini har ya riga ya zama shi malamin makaranta, yana koyarwa ne. Akwai wata makaranta da ake ce mata Madrasatul Faidiya, da wata kusa da ita ana ce mata Madrasatul Daru Shifa. To ya koyar a nan. Lokacin zuwa na Iran na farko bayan revolution din, makarantar tana nan kamar yadda ya barta. An ba a karatun, an dan lalata ta saboda ginin ƙasa na ga ginin ƙasa sosai ne yadda muke a nan, da soro sosai da har da azara rumfunan, har da ɗakin shi Imam ɗin gashi, amma dai an riga an gama lalatawa, ba a rugurguza ba, amma dai ba amfani da wurin. Daga baya ne aka rusa wannan ginin, aka dawo da in ka ga Madrasar Faidiya yanzu ba irin yadda ginin zamani ne yanzu, ba irin na da ba. To a nan yake riƙa shiga ba da darussa. To sai yana magana dangane da abin da ke faruwa, wanda ke abin ke faruwa a Iran a wannan lokacin, na yadda ainihin sarkin ƙasa ɗin wanda ake sarauta ake ce masha kusan ya sallama ma yammacin duniya, musamman Amerika, komai na ƙasa. To sai shi Imam yana magana da wangane da wannan. To sai su kuma galiba su mutanen da suke makaranta, su a ganin su kamar wannan bakon abu ne, kamar shi malami ya kamata ya karatunsa ne kawai, ya a karanta littafi a fassara, shi kenan. A tambayoyi don kamar ana ba da labarin zamanin da, kamar ana karanta tarihin addini yadda yake a da. To kuma in ma za a yi ɗabbaƙa shi yanzu, sai a yi wa'yansu ayyuka da ake ganin na ibadodi ne, amma ba ruwansu da abin da ya shafi sarautar sarki ko abin da yake yi. Kuma ba su tunanin cewa sun san abubuwa sun lalace, sun san abubuwa ba su dace ba, ana tafiya ba daidai ba. To amma da yawa suna tunanin cewa to wannan al'amari ne wanda yake gyaran shi kuma sai mai gyaran ya zo, shine Imam Mahdi ajalallahu faraja. Ba ka ba, sai dai haka nan dai za a zauna dai a yi ta karatu ana kuma addu'o'i, shikenan kuma dai ana zaman jira. To shi Imam sai yana magana dangane da abin da ke faruwa, ya nuna cewa lallai ƙasa ta al'umman ƙasa ce, kuma dukiyar da ke ƙasan tasu ce, kuma lallai shi sarki bai da iko ya sallama dukiyansu da hadda mutuncinsu ga ƙasashen yammacin duniya wadda ba su da ruwansu da addini, da kuma wasu abubuwan da ake wanda ake ba ma alakari da cewa su a ƙasan musulmi ake. To su kuma in suna ganin kamar abin da yake san ba bai dace ba, ya fita hanya, kan ba addini yake ba, kamar wani fantsara ne. Fantsara ce wanda yake ake nuna cewa wai wani ya sha, ɗansa ya sha ruwa a kofi, sai wani ya zo zai sha ruwa da wani sha wannan kofin, wannan mutumin faɗarren faɗansa ya sha ruwa a wannan kofin, sai dai ka yi ta'afiri. Kun san ta'afiri? Wato sai an wanke abu da ƙasa, amma na san gilas ba a wankewa da ƙasa. Wanda ya zo a littafin fiƙihu, abin nan irin ƙwarya ne ko ƙoƙo irin wanda yake naso, an fahimta. To shi ne ake mashi ta'afiri. Ma'anar ta'afiri a wanke da ƙasa don a fitar da, a tabbatar an fitar da, don muƙaddara akwai ƙoƙo an zuba giya, to ba yana nufin ƙoƙon za a yi fasawa ba ne a zuba ba. Ainihin ana iya wankewa amfani da ƙoƙon, amma dole sai an yi ta'afiri, sai an tabbatar da cewa duk giyan ya ta fita. Saboda haka za a sa ƙasa a goge, a goge, a goge, a wanke da, sannan a tabbatar da cewa ba da raguwan giya ɗin. Ko kuma lallagen kare, shi ma sai an mashi ta'afiri. To amma kwalban giya in aka dulala da giyan aka wanke da ruwa, shikenan ko shikenan ya gama. Ko da da ɗan wari-warin giyan, in dai ba ta, shikenan.
Shi kwalba ba a mashi tafi, amma yana jin kamar dun izgili ne, sai ya ce shi ne za ka sha ruwa da wannan kofin, da wannan ɗan mutumin, ɗan wannan mutumin, ɗan Imam ne ya sha ruwa da kofin, wai shi kar wani ya sha sai ya je ya wanke, ba ma wanke ba, ya goge sosai, saboda kaga kada wannan fanɗarin ya zo ya same shi ma ya riƙa cewa ya kamata a koma tafarkin Allah a wannan zamanin da ba zai yiwu ba. Ko da ke ba haka suke cewa ba, suna ganin kamar abin da yake bai shafi addini ba ne, wani abu ne daban yake. To ya sha wahalan su malamai ɗin ƙwarai da gaske, don su har ma su manyan malaman a lokacin suna ganin cewa ya kamata ya daina irin wannan magana, ko da yake ba suna ganin abin da yake yi ba daidai ne ba, amma suna ganin kar a jawo matsala, ya kamata a daina irin wannan magana ɗin. Amma dai Imam sai ya ci gaba da magana, wanda ya janyo aka ɗan ya sha, an sha kama shi akai, har ma dai abin da ya kamari dai shi sha ya nemi ya ce shi kenan a fita da shi ƙasa, shi ne aka kore shi. To da ya fita ainihin ya zauna a Iraq, a birnin Najaf. To kuma nan sai ya zama ya ci gaba da koyarwarsa da kuma abin nan rubuce-rubucensa. Nan ne ma wani littafi wanda ya nuna zara akan al'amarin ilmi na fikihu, wanda kitabul buyu, kan babi guda ne kawai na cikin littafin fikihu akan ciniki, amma irin wannan wasa kwakwalwan ba kaɗan ba ne, duk mujalladi 5 ne. Normally kuma shi fiƙihun ma gaba ɗaya mujalladi 5 ya cika yawa. Gaba ɗayan fikihu a rubuta a mujalladi 5 zai yawa, magana zai yawa, balantana a ce a ce wani babi nasa ne aka yi masa. To wannan ne nuna wannan rubutun ya sa su malaman da suke da suna ganin irin da akan ce ai ba ilmi, ba ilmi sosai, suka sun sallama mashi akan wannan. To banda wannan ya ta rubuce rubuce kuma yana Iran, ina jin tun a kidayan miladiya da kasance 1964 kenan aka kore shi, 1964. To kuma da yake zamansa a Najaf da almajirai suna taruwa gare shi, kuma da'awan da yana ci gaba, sai sha kuma ya nemi Iraq ma su kore shi, kore shi a Iraq din. Aka kore shi daga Iraq din. Akwai wani lokacin da ya taɓa fita ya koma Iraq, ya taɓa zama a Turkiya ɗan gajeren zama, ya koma Iraq din. Sannan kuma daga baya da aka sake koransa, ya nemi ya tafi Kuwait ta mota, su ma suka ce ba ya shiga ƙasarsu ba. Ƙasashen Larabawan da aka ƙi karɓa, sai ya dawo birnin Baghdad ya shiga jirgi. A lokacin suka ce ba ma su tunanin ina ma za shi, sai Faransa. To can kun Faransa a lokacin ainihin suka yarda suka karɓe shi a matsayin kamar abin da Bahaushe ke ce ma ɗan gudun hijira. Wato za a ba shi mafakan siyasa, amma da sharaɗin cewa ba zai magana da 'yan jarida ba. Wato zai zauna ne ya shiru abinsa kenan. To su kuma mutanen Iran suka yi ta abin nan, waɗansu mazaharori. Su a ciki sai suna mazaharorin, sai suna yabo ga Faransa da suka karɓi Imam. Cewa suka ce amma sun san Faransa ƙasa ce mai girmama ra'ayin mutane da ba su daman 'yancin faɗin albarkacin bakinsu. Sun tabbatar da cewa Faransa ba za su hana Imam mai magana da 'yan jaridu ko ya magana. To sai su kuma ina jin sun ɗan ji wannan yabo ɗin haka, suka zo suka ce to yanzu ma yana iya magana ma da 'yan jaridan ma. To shi kenan sai ya zama Imam yana aikawa da saƙonsa. Mutum ya ga abin a wannan lokacin zai ma ba shi mamaki. Bayan mai kan je sallah tare da galiban ɗalibai wanda suke can Faransa suke karatu a wata rumfa, ba wani babban zaure ba, rumfa sosai aka yi da kamar da tamfar. Sai a nan an gama sallah zai juyo ya magana, sai a sajjala a ɗan ƙaramin musajjala ɗin. Musajjala yanzu ba a yayin sa. Nake cewa yanzu in ka ce ma yaro, ka ce mashi kaset, zai ce, "Baba, menene kaset?" Sai ka tsaya kana ta mashi bayanin. A zamanin da mutanen da suka riƙa da ɗan wani abu ne haka da yanzu ba a yayin shi. To shikenan sai magana, sai a naɗa, sai kuma a tura A can Iran kuma yadda ake tura, za a buga waya ne irin wayan nan da akan juya irin na gida ɗin nan, a ce eh Tehran ne wani, eh to saurara, ka haɗa rikoda ɗinka idan sai a matsa shi kuma nan sai ya matsa maganar Imam, sai su ma sai a naɗa ya naɗa, sai a gurza gurza, sai a shiga raba maganar Imam ya fara shiga ko'ina, ana yayin ko'ina yana da ma'ana ana da kasusuwan Imam ana sauraro. To kuma wannan sai sa ma har ana farautan kasusuwa ɗin, ana bi gida gida, wanda aka kama shi da kasa zai ɗanɗana kuɗa. Akwai wanda yake ba da labarin ya ce in suna tafiya a mota, motar haya, to idan suka shiga, ya ce in suna da kaset ɗin Imam, ya ce sai mutum ya lura da wani tsoho tukun, don sun fi damuwa da yara. Ya lura da ɗan tsoho sai ya ce baba ya lafiya, sai ta magana, sai ya san yadda ya sai ya ɗauki kaset ɗin sai ya tura ko a aljihunsa ko a kayansa. To in aka je check point sai ya ce kowa ya fito, kai duk su ga samarin duk a fito, ko a laluba shi ko yana da kaset. To shi baba tsoho sai a ƙyale shi, ba za a damu da shi ba. Sai su tafi. To kaga shi baba ya lafiya, sai ya ɗauki kaset ɗin shi ba tare da baban ya sani ba. Sai haka suka riƙa yin wani dabara haka nan. In ba ka ba aka kama ka da kaset ɗin shi kenan, kila sai an yi sa'a za a ganka. Sun yi abubuwa sosai in ka ba aka yi abu da ya ta yaɗu haka nan. Abin alajabi, abin maganar Imam ya girgiza mutane. Na ga wani katun na gani aka nuna ga Imam yana magana haka, kuma ya buɗe baki yana magana, sai aka nuna dalan al'umma sun hululu sun ɗago, sai aka nuna kuma gashi nan wannan nizamin shi ga wani basarake haka an ingije shi. Wato kamar Imam shi yana magana, su kuma ya ɗago su, maganan ta ɗago su, sannan kuma sai kai ga sauyi. Abin da al'ajabi, magana tana iya canza mutum. To in ma ka ce ba ta canza, an ga ta canza, ko ba ita ta canza mutane ba, magana ta canza mutane. Sun ji ne. To fikira ce, fikira ce ingantatta. To ana magana, sahihin magana akan ainihin addinin musulunci da ƙiyam ɗinsa a halaƙiya, da yadda yake, da yadda ya tafi a lokacin manzon Allah da lokacin Amirul Mu'minin, da yadda a'imma suka tafi tare da zamansu da salaɗin ɗin zamaninsu, da yadda yanzu ake nema a tashi akan hakan a koma wani abu, kamar ana ganin kamar yanzu wai kamar an ci gaba ne, kamar an waye ne, ainihin ana wani abu ne daban wanda yake ake ganin kamar ma addini ya zama tarihi. To shi kenan. Shi lokacin da Imam ya bayyana yake wannan da'awa, kamar ana ganin kamar su sun ɗauka duniya fa yadda suka fassara ta, ta fa zo ta zauna haka nan. Sun ce duniya ta kasu kashi uku, akwai na ɗaya da na biyu da na uku. To mafi yawan ƙasashen duniya duk sunansu duniya ta uku, kuma wannan duk duniya ta uku ne, third world. Sauran kuma su ne, to wane ne na ɗaya da na biyu? Na ɗayan shi su ne masu wanda ake ɗauka ce sun ci gaba na yammacin duniya, masu nizamin jarikanci. Na biyu kuma su ne na gabas wanda suke nizamin kwaminisanci. To sauran kuma al'ummu ana football da su, imma kai nan ko kai nan, kana wannan ɓangaren ne ko kana wannan ɓangaren ne. To su kuma suna ganin kamar abin ya zo ya zauna kenan ilal abad, ba su tunanin sauyi sam, an ga an ɗauka an gama. Shi ta addinin musulunci ya taɓa mallakan duniya, ya mallaki duniya tun daga ya buga gabas har inda su India, Malaysia, Indonesia, duk waɗannan area. Ya kuma yamma ya buga har Turai, ya da Andalusia, Spain kenan, da Portugal, Portugal kenan. Portugal ɗin ma larabci ne, su sun ce Portugal, Portugal sunan lemu kenan a larabci. To amma suna ganin kamar wannan mallakan duniya da musulmi suka yi kamar ya zama tarihi, Kamar mallakan Rum ne da Farisa a da. Ba Rome sun yi daula ba, babban daula ta mallaki duniya kafin musulunci, shi kuma ya zo ya mallaki Rum da Farisa ɗin. To za ganin kamar shi kuma wannan ya zama tarihi, ba zai taɓa dawowa ya sake wannan mulkin ba, an gama, yayi ne a zamanin da. Yanzu kuma duniya ta sake, akwai wani abu da ake ce masa sabon salon duniya. Har ma ana hankoron za a yi wani sabon ma daban, New World Order da suke ce mashi. Wannan New World Order ɗin abin ideology ne cewa za su yi wani irin nizami ne wanda su kaɗai za su mallaki duniya, kuma za su rage yawan mutanen duniya ya zuwa ƙalilan, ta yadda su za su sarrafa su yadda suke so, duk wanda bai bi ra'ayinsu ba a kawar da shi. Wannan tunaninsu ne. Wasu na tunanin kamar abin shi kenan zai tafi kenan, duniya kenan. To sai shi Imam ya zo da cewa musulunci bai mutu ba, ya yi bacci ne. Kuma kasan gawa, idan mutum ya mutu kaga me ake masa? Ai jana'iza. Sai haƙa rami a saka shi. Ba ka ba yanzu nan zai canza ya shiga kumburi ko ya ruɓe. Saboda haka maza za a je a haƙa rami a saka. To idan ko mutum yana bacci ne fa, kaga ba ana tunanin wani ramin za a saka shi ba ne, ana tunanin ya farka ne ko? Wato su sun ɗauka musulunci ya mutu ne murus, saboda haka gawa suke kallo. To ka san idan ana muƙaddara ana cikin shirin jana'iza ko ana sallah, sai aka ga gawan ya ce me ake yi ne? To ai ka san duk za a firgita ko za a zuba a guje. To ina tsammanin abin da ya faru kenan da su lokacin da suka ɗago musulunci sai suka firgice. Suka ce, "So wanda ya mutu yana magana, yana tashi ne?" Sun ɗauka ya zama tarihi. Yawwa. To shi kenan shi Imam shi ya dawo da sabon tunani, za mu iya cewa sabon tunanin shi addini na nan. To daga cikin tunanukan da ni zan ɗan tunatar da mu wa'yansu daga cikin wa'yansu, ban san me zan ce musu ba, me zan ce ma concept da Hausa? A ba tafarki ba kenan. Concept dai kamar, to shi kenan, bari in ce mashi concept, ko 'yan boko ne kun san concept ɗin. Akwai concept na ya canza tunanin mutane dangane da jiran Imam Mahdi. Wannan muhimmin abu ne. Da yawa a lokacin suna tunanin sauyi ba zai yiwu ba sai in Imam Mahdi ya bayyana. To kuma lallai akwai ruwaya da take cewa mafificin aiki shine jira. Afdalul amal al-intizar, intizar. Kuma ko khairul amal al-intizar. Intizar shine kana jiran Imam Mahdi. To jiran nan su mutane sun ɗauka zaka zauna ne sai ya zo. Shi kuma sai ce, "Ai ba abin da zaka yi, zaka aiki ne don zuwansa. Ba za ka tattara hannunka ne ka zo ka riƙe, ka ce, amin, ce to sai Mahdi ya bayyana zai gyara." In ya zo da suwa zai aiki? Da wanda suke zaune suke bacci? Yanzu yanayi ne za a hayya, za a shirya ta yadda shi in ya zo shi zai ga ma'aikatan sana. An fara aikin gadan-gadan, in fa lokacin ma da zai zo, zai zama ana cikin tsanani ne tsakanin ɓangarorin nan biyu, haƙ da baɗil. To shi zai zo ya taimaki haƙ ɗin. Saboda haka za ku yi aiki ne kafin don zuwansa, ba wai za ku zauna ne. To sai zama wannan kuma na iya gani yanzu in na za a kawo mana da ta'iji daga baya na ainihin wannan canjin fikira ɗin. To su waɗansu da yawa har daga cikin malamai akwai masu tunanin cewa sam ba zai yiwu a sami sauyi na addini ya dawo ba. Har ma akwai waɗansu da suke cewa wai duk wata tuta da aka ɗaga, in dai ba tutan Imam Mahdi ba ne, sunanta tutan ɓata. Su ma'ana ke abin da suke nufi shi, duk wanda ya zo ya kira ya ce ku zo mu tabbatar da addini, za su ce wannan ai rayatu shaidan kenan, saboda ba zai yiwu ba sai Imam ya bayyana. Kawai abin da aka sani kenan.
Imam ne kawai zai iya yin wannan. Kowa abin da zai yi kawai shine ya zauna ya jira. To wayannan mutanen da suka ga wannan al'amari ya ɗago, jama'a sun ɗago, suka ce lallai ba haka ake. To suka ga ya tabbata, sai abin ya ba su mamaki. Suka ga kuma addini ya lallai shi ne ɗin addini ɗin ne, fikira ɗin addini lallai shi ne ya dawo yake iko. To sai kuma abin ya ba su mamaki. Wasu har yanzu ba su daina suka ba, har yanzu ba su daina suka ba. Wasu ma cikin masu sukan, to duk kashe-kashen nan da aka yi ta ya sha ya kisa, ya kisa, ya kisa, ya haukace da kisa, amma kuma dai da ƙarshe an nasara. To shi ne nan sai suke cewa wai to wannan dai abin da muke gani yanzu na natijan abin da ya faru, mai yiwa Allah ya fi ma, ban su mame ba shi mashi Imam ba, shi sai shi kira shi da sunan Allah ya fi masa jinin nan da ya sheshekar akan wannan al'amari, tun da gashi yanzu an ga abin yana da fa'ida. Sai ka ce shi ne yanka mutane din, shi fa bai kashe kowa ba. Yawa, shi ya kira ne, waye kisa? Sha ya kisa. To ya za a ce kuma kai wanda ya kai kace a zo a yi addini, kai ne kai laifi, kai laifin mene? Kun san inda haka nan ne, duk wanda suka yi shahada lokacin annabi, annabi ya ja musu kenan ko? Ai mana kusan wani lokacin da aka ce Ammar taqtuluhu fi'atun bagiya, to sai wa'ancan Mu'awiya ya ce to ai za mu canza maganar mu ce ai ba mu muka kashe shi ba, Ali ne ya kashe shi, shi ya kawo shi ga takobin mu. Maganar ta koma kunnen Amir, sai ya ce to in haka ne manzo Allah ne ya kashe Hamza, tun da shi ya kai shi Uhud. To in haka ne, to ya za a yi wani ya barna sai ka ɗora ma wani alhakin? To shi kenan, ala dai ina ce muku wannan mutane cewa ma'anan intizar ɗin nan ko da ya dan sake kalil ne, amma dai an ga dai cewa yanzu an gane ma'anan intizar. Yanzu zan kawo magana da ƙarshe cewa yanzu an gane ma'anan intizar. To na biyu shine concept ɗin wilayatul faqih, shugabancin faƙihi. Wanda muke mashi faƙihi shine wanda ya kai matsayin da zai fitar da hukunci shi mustaƙillin kansa daga ainihin masdarori, daga Alƙur'ani da kuma sunnan annabi na a'imma. Daga nan shi zai bisa ilmin da Allah ya bashi ya san abin da muke ce musu manqulat. Manqulat su ne wanda aka naƙalto, aka ruwaito. To sannan kuma zai amfani da hankalinsa, zai amfani da, don irin maka akwai su daban-daban. Akwai wanda muke ce masu manqulat, akwai wanda muke ce masu maqulat. Manqulai su ne tafsirai, hadisai da rijal. Su wa'annan duk ana naƙalto su ne, ruwayoyi, an manqulai kenan. Sannan to ma'qulai kuma su ne wanda suke sa ka kwakwafa tunaninka. Su ne ainihin mantiki da usul da kalam. Su wa'annan su kuma wasa ƙwaƙwalwa ne, ta yadda in ka san usul, za ta nan za ka iya tattara duk harwayoyin a babin, ka kwatanta wannan, ka juya nan, ka haɗa da nan ƙa'idodin akal, kamar nisbatul arba'a, ka duba wannan ta ina suka haɗu, ta ina suka rabu, wannan in sun yi karo, ta yadda in wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, to ya faru, concordance, ka duba wani ne ya riga wani, wanda ya riga wani to na ƙarshe ne za a ɗauka, ko a'a tare suka zo, wanda yake nufin wannan ƙarya ne sai a wurgar da ɗaya, don da ba a ɗauke su duka zo da sauran sauran. Wannan dai ƙa'idan hankali ne wanda mukan ta fama da amawa, su ba su hankali. In ka sa musu hankali su ce muku ba haka ba ne, su manƙuli kawai, su ruwaya kawai, ba ruwansu da hankali. To kun bayar za a yi ba ka kawo ruwaya ba hankali. To su faƙihi shine wanda zai sa hankalin sa yawa. To na'am, kuma lalle ya riga yana da haliyan ya fahimci saƙon. Al misal, daga akwai lugat ma, akwai sanin luga. Luga ɗin kuma fannonin lugan daban-daban, akwai nahwu da sarfu da kuma abin da muke ce ma luga, irin rubuce-rubucen mutanen da duk ya san luga, ya dun Alkur'ani an saukar da shi ne da harshen mutanen wannan lokacin. Haka kuma manzo Allah ya magana da harshen lokacin sa ne.
Saboda haka duk sai ka san harshen lokacin zaka iya fahimtar lugha ɗin. Sannan kuma duk a'imma da suka zo duk sun yi magana da harsunan zamanin su ne, shi ma sai ka san harsunan zamanin. Akwai wani Ayatollah Misbah Yazdi, Allah ya rahamshe shi, in kai faɗi kalma sai ya ce maka a kayan maka a kana amfani da ita a wani shekara, sai ya ce maka a ƙarni na ɗaya ma'ananta kaza ne, ƙarni na uku ta sake ta koma kaza, ƙarni na kaza ma'ananta haka nan kalma take yanzu za ki ga. To saboda haka a wannan kalman na wani zamani kake amfani, za ka ga kalma yanzu yadda ake amfani da ita yanzu ba haka ake amfani da ita ba. Akwai wasu wawayen da man za ka ɗauka sun ɗauki kalma yanzu sun ba su fassarar da kalman da sai su ba ta fassarar yanzu, alhali tana sakewa. Sai ka san don sanin luga ya zama lazim da duk fannoninsa, sannan kuma da sanin manƙula da annin manƙula. Na gaba kuɗi a taƙaice shi faƙihi ba sassauƙa mu ba ne. Faƙihi ba ainihin ba kawai mutum ya shahara ne an ce mashi malam shine faƙihi ba. A'a. Faƙihi yakan zama na farko dai Allah yana da ahaliya, Allah ta'ala ya ba shi hazaƙa. Sukan zama suna da hazaka sosai, kuma ya fara tun yana yaro, kuma ya daɗe a kai, kuma yana da haliyan sanin wa'annan, to har zai iya fitar da matsaya kan kowane hukunci, ce ga matsayin shi, kuma ba wai ya karanta na wani ba ne, a shi yana da hujjan da zai kare kansa akan cewa haka ne abin yake. To irin wa'annan mutane kalilan ne. To su kuma sauran mutane su ne aka ce sai su yi koyi da su. Sai kai ba ka faƙihi ba ne, sai kai koyi da faƙihi. Lazimin ka ne in kai ba faƙihi ba ne ya zama kana koyi da faƙihi, kuma faƙihin nan mai rai, saboda mene? Hukumce hukumce suna sakewa kullum. Saboda haka ba zai yiwu ka ɗauko ra'ayoyin faƙihin da ya wuce shekara 600 kai sa yanzu ba, saboda shi ya yi magana ne a zamaninsa. Wannan zamanin kuma abubuwa da dama sun kokorno, wanda shi kuma kana buƙatar faƙihin da zai iya faɗan maka a matsayin wannan a wannan zamani. To wannan kuma kan ga banda sanin addini, wa'annan fannonin da nake cewa ka san lugat da manƙulat da maƙulat, to akwai muhimmi ka san zamaninka. Dole mutum ya ya san zamanin da yake ciki. To wa'annan kaɗan ne, kuma za ka ga wasu sun sa ne ba san zamanin su ba. To shi Imam sai Allah ta'ala ya saka shi masanin addini ne, masanin zamaninsa. Kila shi yasa ma shi yake ganin wa'insu abubuwa da su na wannan zamanin da su wa'insu ke ganin bai dace ba. To sai wannan concept na wilayatul faqih, shugabancin faqihi, yana nufin cewa faqihi ne ya kamata ya zama ma'abucin wilayan al'umma, shugabancin al'umma. An ce ban wani ke ba labarin a lokacin aka je aka kama Imam Khomeini, wani babban jami'in tsaro na irin na security nan, sai yana magana da shi da dukkan girmama, ya ce ya sayyidi, ya sayyidi, wannan al'amari siyasa ba irin naku ba ne, bai dace da ku ba. Kaga kai tsarkan mutum ne, malami mai ma'abuci na Allah da sauran suka shi ko siyasa ba abin kirki ba ne, ba irin naku ba ne. Sai ya ce irin nasu ne su, ba zan ce ni ba. Sai ya ce kaga irin nasu ne su, ya faɗi kansa. Ya ce kaga kamar shi, ya ce shi yana shan giya, yana zina, yana kaza, yana ɓarna. To irin wannan su ne 'yan siyasa. To amma kai tsantsar kan bawa ka zo kana shiga wannan haka. Shi kuma sai mashi shiru yana so ya ce zai riga ce ka gama. Ya ce to ni irin wannan siyasar taku ce na bar muku, ba ita nake ma koyi abin ku ba, ba ita nake magana, ni ina maganar siyasan Amirul Mu'minin ne.
اللهم صل على محمد.
Kun san yanzu abin da aka ɗauka kenan, siyasan kayan lalatattu ne. To shi kenan lalatattu su yi na lalata. To amma in aka ce na addini ne fa, ana batun za a koma ne a dubi yaya manzan Allah ya tafiya da al'umma, ya kuma Amirul Mu'minin ya tafiya da al'umma. To ya ce kuma bayan revolution ɗin da aka tambaye shi, to da me za ka aiki? Sai ce ni da Ingilishi na karanta, ya ce frame of reference. Ya ce our only frame of reference shine shugabancin manzo Allah da na Amirul Mu'minin. Shikenan. Kaga su sun ɗabbaka ne, aka ga manzo Allah ya aikace abu, Amirul Mu'minin kuma aikace shi ma haka yi, kuma da shaida kuma manzo Allah ya ce shine kadai, har da shaidan A waɗanda suka ce su ne aula da su shugabanci, sai da suka ce in dai Ali ne, to yadda annabi ya gudanar da abu haka zai. In dai shi ne zai ɗora mutane akan sunna ne. Har aka ce me zai sa to ba za ku ɗora shi ba tun da kun san shi? Zai ce to ai matsalan shi ne mutane ba su san shi, saboda ya kashe musu iyayensu da kakanninsu a Badar da Hunain. To shi ne laifinsa kenan. Su sun ce ba za a yi musulunci ba ne, sai aka yi yaƙi, suka ce sai sun kashe annabi. To sai aka kwama a fagen fama, ba fa an je ne an same suna bacci aka kashe su ba, a fagen fama ne aka yi kwami, za su suna neman su kashe, sai aka kashe su. To shi kenan sai laifin wanda ya kashe su, wato ya kamata shi ya ƙyale a kashe shi kenan ko? Yawwa, kamar ƙauƙamawan Ibn Abdulwud da Amirul Mu'minin a yaƙin Handak, da ainihin wato ya kamata a kashe Ali ne, sai aka kashe Ibn Abdulwud, suka ji zafi, suka ce bakin cikin su ya karu sosai akan yanzu a ce gwarzo irin wannan Ali ya kashe shi. To ya kashe, ya same shi ne ya buge, ba sun kwama ba ne? Wato shine a wato shine kin Ali kenan. Anyway, shine dai abin da yake prime reference din sa kenan. To wilayatul faqih sai ya ce masu idea din Imam shine in dai an ce shugabanci ana riƙon amana ne, kusan shugaba ana ba shi riƙon amana ne ko? Amanan dukiyan mutane da jinainansu da mutuncinsu, shi aka ba shugaba amana. To tun da amana ne za a bayar, wane ne aula, wa ya fi cancanta da a ba shi amana ya riƙe? Wanda zai ci amana ko wanda zai riƙe amana ba zai ci ba? Yawa, ai za ka tunanin to wane ne ba zai ci amana ba? In kana da ajiya za ka ba da ajiyanka, kamar za ka yi tafiya, wa kake tunanin za ka ba shi ajiyan dukiyanka? Wanda ka tabbatar zai ajiye maka kuma lafiya lau ba abin da ya same shi. Ba za ka ba wanda ka san in ka miƙa masa lallai zai taɓa ba. Alal misali, in kana da nama sai ka ce kura ga ajiya, to kai ma ka san sauran za ta ce to eh, to na nama ne, to ai shi ke yana da kyau za a aje maka, to ka san za a aje maka ɗin. Ana nan kuma za ta na ajiya, za ta ce to wannan mai ajiyan kuma har yanzu bai zo ya karɓa ba, kuma gashi ya ɗan dame ni da ƙanshi, to kuma kada kuma a bar shi ma ya zo ya shiga ɗan lalacewa, bari in ɗan lasa an gani aka aiko da ɗan daɗi. Ana nan za ta laƙwame, in ka zo sai dai abin da zai yi kuma. Wato ina ainihin ba a ba kura a jiran nama, ai kaman karin magana ne. Wato dama ai za ka miƙa abu ne ga wanda zai riƙe. To in amana, idan wani yana tunanin zai gamu da Allah, zai gamu da Allah gobe kiyama, kuma Allah zai tambaye shi. To shi kuma yana jin tsoron gamuwa da Allah ɗin, yana taka tsantsan, kuma an gan shi a rayuwarsa. Al misali, an gan shi a rayuwarsa yana sassauƙan rayuwa, an gan shi dukiyoyi ma na al'umma ana bashi kamar dukiyoyin humusi, an fahimta, amma shi kuma yana fama da rashi, amma bai ɗiba ya ciyar da kansa ba, ya yi ma kansa, yana nan sassauƙan rayuwa. To shi ne aula da ya riƙe amana ai ko? Yawwa. To shi ba mujarradin malami mai tsoron Allah shine aula da a bashi amana, don shi zai riƙe amana ne. Yawwa. To wannan walayatul faqih su suna ganin kamar malami har ma ya zama kamar laifi ne, har ma suna ce masa wai akhun siyasi, wato wai malam ɗan siyasa, wai mai kamar azuka ce mai gama malami da siyasa. Na'am, idan wannan siyasa ne da ake yi na wanda kamar wanda yake cewa irin nasu ne na mashaya ko to irin nasu wannan bai kamata malam ya shiga ba. Irin ɗirkaniyar da ake a ƙasar nan, kaga malami ya ji ya ce wai addini ne. To irin shi muke ce to ai ba haka nan ne ba. Shi ana ma ana batun abi ka'idan addini ne fa, ko ba lura ba, in dai amanan dukiya da jini da mutunci wanda zai riƙe tsakani ga Allah shi ya kamata a bashi. A cikin littafin Amurka mana karatu ne muka yi, wani an ce wani alkali a Basara, wata mata ta kai ƙaran wani cikin sabon annabi, ta kai shi ƙara, ta ce ya ci mata gona. Sai alƙali ya kira shi, Sai aka ce wannan matan ta ce ka ci mata gona. Ya ce ni da na ji da kunni na daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya rigiman ƙasa, wato ya ce ƙasan da ba nasa bai ce nasa ne, to za a ɗora mishi ƙasan gobe kiyama har ɗabaka bakwai. Ka san akwai ƙasa hawa bakwai ko? Har ƙasan bakwai za a ɗora mishi ya taso ya ɗauko gobe kiyama. A ranar kiyama zai zo da ƙasa. Wato ko da fuloti ne kai rigiman mutum ya bi rigiman fulotin, to daidai fulotin za a yanko har zuwa ƙasan bakwai, sai ta ɗauko shi ya zo da shi. Ya ce ni da na ji wannan da kunni na na ji daga bakin annabi, ni zai ɗibi ƙasan wani? Sai alƙali ya ce halas halas, baka ci ba. Wato shi wannan ya ishi alƙalin shaida ba kan cewa lalle bai ci mata ƙasa ba. Wato yana ganin wannan tun da shi yana jin lalle zai ji tsoron gobe kiyama ya ɗauko ƙasa. Ba fa mujarradin magana ba ne fa, yana ga ya ga al'alamin shi mutumin fa ba zai ci ƙasan ba ne. Yawa, tun da wasu ai sun ji magana daga bakin manzo Allah, sun ji da kunnuwansu, amma suka yi wani abu daban. Ko ba lura ba? Na wanda da ya gudu daga ɓangaren Ali ya je ɓangaren Muawiya, ya ce na gudo maka ne daga dolo matsoraci marowaci. Sai Muawiya ya ce wane? Ya ce Ali. Sai Muawiya ya yi dariya, ya ce Ali kake gaya ma haka nan? Ali ne za ka ce ma dolo? In yi magana duk Larabawa ba mai mai da maganansa. Wato ma'ana fi kowa hikima a Larabawa. Kuma da ka ce mashi marowaci, in duk duwatsun Hijaz za a mashi su yi zinariya a bashi, ba za su kwana 3 ba zai raba. Ya ce inda ka ce kuma mashi matsoraci, ka taɓa ganin ya kwama da wani ba shi ya gama da shi ba? Sai ya ce mutum ya shiru, ya ce a to shi ne kuke yaƙansa? Ya ce to waye ba ya son mulki? Suka ce, ya ce to tun da ku masu faɗan gaskiya ne, zan tambaye ku, da gaske ne manzo Allah ya ce Aliyu ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali? Suka ce a a, da shi da Amr bin al-As. Suka ce to da kunnuwan nan namu mun ji da baga bakin annabi ba ɗaya ba biyu ba yana cewa Aliyu ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali. Yace to shi ne kuke yaƙansa? Yace to ba mu ga muka waye ba son mulki. An gama. Mulki suke su. Ina ga na kawo ne domin wato sai kaga al'adun mutum ya ji ba yana nufin sai ya aikata ba, mai ji mai aikatawa. Wato ma'ana wanda ya sani ke tsoron Allah ake magana. Na bakan ko magana nake, wanda yake da ilimi kuma yake tsoron Allah, in ka bashi amana, shi tsoron Allah zai hana shi ya taɓa amana. Ba tsoron zaka gane ba ko za a bincike shi ba. Shi baya ma jin tsoron mutum zai bincike shi ko za a gano shi, shi tsakanin shi da Allah ba zai ci amanan ba. To shi ne aula da a bashi shugabancin malam kenan. To ko wa'annan abubuwa guda biyu da na ambata kila sun ishe mu, amma zan ambaci ƙarin guda ɗaya. Tun farkon tun sittinoni Imam Khomeini ya daɗe yana magana dangane da al'amarin Falastinu, da cewa kuma al'amarin Falastinu fa na dukkan al'ummar musulmi ne. Kuma ana yin revolution ɗin ya magana sassauƙa cewa Isra'il azzalumai ne, Falasɗin mazalumai ne, ana zaluntar su ne, mu mana tare da ake zalunta ne, ba mu tare da azzalumai. Kuma su a lokacin ma suka ce za a yi hulɗa da kowace ƙasa a duniya, amma ban da guda biyu, da Isra'il saboda su ƙasan Falasɗini ne aka ƙwace, da Afirka ta Kudu lokacin, domin ƙasan ana mulkin ma wariya, fararen fata ke mulki, baƙin fata ba shi da ta cewa. A ce to tun wa'annan ƙasashe biyu, wannan kaga Afirka ta Kudu wasu ne suka zo suka ce su ne kawai za su yi mulki, ko da ke zuma 'yan ƙasan ne su, ko wannan ma ba 'yan ƙasan ba ne, Isra'ila ko ba ma 'yan ƙasan ba ne, an je an ƙwace ƙasan mutane ne. Su turawan Afirka ta Kudu an ɗauke su a matsayin su ma 'yan ƙasan ne, tunda sun mai da ƙasan ƙasansu, sun je sun zauna, sun zama 'yan ƙasan su, ko a lura ba, tunda sun tun kakannin suka tafi, ba ana cewa su fita ƙasan ba ne, amma dai mulki dai ya zama na kowa da kowa ne, ba na wani mai wani launi ko ma ba wani launi ba. To amma daga baya da Afirka ta Kudu aka sami sauyi, wannan mulkin wariya ya tafi, shikenan sai ya zama suna da kyakkyawan alaƙa da Iran.
To har ma shugaban Afirka ta Kudu yana cikin wanda suka je jajen rasuwan ko kuma shahadan Sayyid Ra'isi. To kun ga irin wannan yanzu, amma kun ga kenan ƙasa ɗaya ce kenan tilo wanda ba da ra'ayi dangantaka da ita, saboda ita ba ƙasa ce abin nan ta halas ba. An ƙwace ƙasa ta Falasɗinu ne aka ƙwace. Don haka ma lokacin da aka yi juyi, akwai embassy ɗin Isra'ila a Tehran, sai aka maishe shi embassy ɗin Falasɗin. To kuma da yake daga baya an ɗan sa masu su PLO, mutanen wani Yasser Arafat, an ɗan sa masu tsama, Larabawa sun sa masu tsama, suka ɗan ja baya. Amma da ai sun goyi bayan revolution ɗinsu, suna tare da Iran. To wannan bari in da karkara magana, tun da na ɗan tunatar da ko in saba na ce wasu kaɗan ne ba zan tunatar, na ga lokaci ya ɗan yi nisa. Na farko, dangane da jiran Mahadi, yanzu Imam Mahadi bai bayyana ba, amma me ba a kafa jamhuriyar musulunci ba, har makiya sun yarda addinin musulunci ya gudanar da al'amari. Sun yarda lalle musulunci a ce shi ke tafiya da al'amari. Sun yarda cewa ba ideology ɗin gabas ne ko na yamma ba, sun yarda cewa addinin musulunci ne. Kuma su kan sun ce ashe addinin yana aiki, kuma zai iya aiki a ko'ina. Don akwai wani zumuɗi da ya ɗibi wani ɗan BBC, ina kallo mubashir, na jin shekara ya kai 10 da suka wuce, ana taro a Karbala na lokacin, na jin lokacin 40 ne ko Ashura ko 40. Sai shi ɗan BBC ɗin yana cewa, yana nuna, yana jama'a yake ganin hululululu a haramin Imam Hussein. Sai zumuɗi ya ɗebe shi, bature ne, sai ce duk wanda ya ce mutane ba su iya gudanar da tsari bisa addinin musulunci ba, lallai bai san abin da yake faɗa ba, domin waɗannan mutane sun kai miliyan 6, komi na tafiya bisa tsari, ba ɗan sanda ba soja. Sun ce lallai zumuɗi ya ɗebe, kuma mubashir ne, da ya yi tura ba za su cire, amma da yake kai tsaye ne yake magana da BBC, magana ta fita. Da ainihin ya yi rahoto ne ya tura musu, za su cire wannan area. Wato kaga taron mutane, ba ɗan sanda ne yake cewa kar ai kaza ba ko ai kaza ba, ga jama'a, amma duk ana tafi bisa tsari, mutum kimanin miliyan 6. To yanzu ma yanzu miliyon ya wuce haka, amma kuma komai yana tafiya bisa tsari. Ashe kaga ashe ya wannan ya nufi ashe addinin musulunci in mutane bisa yana tarbiyyar da in mutane suka biyo wannan tarbiyyar, komai zai tafi lafiya lau. Kun ba za ka ji an ce wani ko an yi an aikata wani laifi ko an saci kayan wani ko an ma wani, sam, komai ya tafi lafiya lau, komai ya tafi lafiya lau. To ka gani kenan. To wannan kaga ashe zai iya aiki a nan, sai dai a dankara wani abu da ƙarfin tsiya. To mun ga yanzu ashe abin da yake nufi da zaman jira shine za mu hayya za mu shirya runduna ne don Imam ya bayyana. To yanzu kuma ko yanzu mutum ya duba da kyau ya san cewa in yanzu Imam abin ya zo ya bayyana ne, su waye dakarunsa? Ba ku ga yanzu da aka ba ku ga yanzu 'yan muƙawama ba a Falasɗinu da Lebanon da Syria da Iraq da Yaman da kuma inda shugabanci yake Iran kanta, ba ka ga muƙawama ko ina ba? To banda muƙawama ma, na ji na ga hana ganin wani ta yana ya na ji so har sau biyu ina jin ana ambaton natija da cikin nata'ij din revolution da aka ce wani ya ce har da Islamic movement in Nigeria.
اللهم صل
Sau biyu ina jin ana masa da Islamic movement in Nigeria. Ok, Islamic movement in Nigeria, lalle mu ba sojoji ba ne, amma dai muna jira ne mu zama soja ɗin. Mu kurata ne yanzu. Amma ko yanzu aka ce Imam ya zo, an san su waye rundunansa, an san su waye rundunansa. To kun ga ashe kenan zaman jira ba yana nufin tattara hannu ba ne, yana nufin motsi ne, aiki ne. Shi yasa ma yake da wahala.
Saboda in kuka fara aikin jira ɗin ba ƙyale ku za a yi ba. Kun ga ainihin ba an ƙyale yan gwagwarmaya mai a ko'ina su ake ta farma, amma kuma su ake ɗora ma laifi, amma kuma ƙadar da ƙarfi suke. Ba irin ƙarfin da ba amfani da shi a kansu, amma da ƙarfi suke. Shi yasa ashe intizar yake da wahala. Ashe intizar yana da wahala. Intizar ba da za ka zauna ne ka shantake ka ce nawa ne farashin in a wani wuri ne, sai ka ce nawa ne farashin, to bari in ce tiyan masara da shi ne nawa ne tiyan masara, nawa ne kaza. Na san da wayan sai ka ce kiran nama yanzu nawa ne, ko ballanta nama ka ce sani ai ma lai ya kusa, sai ka ce rago ya kai nawa in kana da hali, ko ba haka ba? To ainihin in kana zaune kana tattauna kana jiran nawa ne abu kaza ka siya kai rayuwanka, to shine jira. In aka ce gashi nan ya zo a cewa na Imam Mahdi ya ce, to me ya kawo shi tun yanzu? Na wani wannan Alhaji Allah muke ban labari ya gama wani ɗan kasuwa ne, sai ya ce masa ka san Imam Mahdi ya kusa bayyana? Ya ce kai haba, zai bar mu ci duniya kuwa? Shi ya firgita ne, kaga in ya zo ba zai ana shi cin duniya ne, zai bar mu ci duniya kuwa? To shi kaga yanzu idan kaga wannan da Allah wannan mai zaman jira ne, shi ba ya san a zo, saboda ka in ka zauna ka shanta ke ƙarshen ta zaka ce to me yasa zai zo tun yanzu? Zai hana su cin duniya su kenan. Ai ba zaman jiran shine ai a gwagwarmaya. To kaga yanzu mun ga concept din jiran Imam Mahdi a koyarwar Imam Khomeini ya zama a sarari. Yanzu runduna ta kawwana ta jiran Imam. Yawwa. Kuma yanzu duniyar faɗaɗa take yanzu, kuma sauran yanzu an ga dai da mu'adala ma ya sake. Yanzu sun gane cewa equation din ya yanzu cewa east da west ko kuma first da second da third world ko kuma da wani developed da under sun fara ganin yanzu fa abubuwa sun sake ba. Yanzu na ga ma wani wannan ba kan ma bai sunansa, wani Bashar Asad ne na je yana cewa ya ce da America da Ingila da Faransa, ya ce ba zan ce masu super power ba, big countries ne. Yanzu babu sauran super power, big countries ne, ba dai super power sun tashi a super power ya tafi. Yanzu an ga inda power yake, tunda duk waɗannan ƙasashen ba suka je su kare wannan kiyan din ba, wannan kiyanar gasib, wannan masu ƙwace din ba, duk suka tattaru ba su iya kare komai ba. Sai ga missile sun zo daga inda suka zo, daga dakarun Imam, sun yi hitting target sosai. To kuma wannan duk taruwan duk ba a hana komai ba. To kaga yana nuna maka inda fawa yake yanzu kuma yanzu. To kaga zaman jira kenan, kaga zaman jira kenan. To sannan sai kuma batun shugabancin malam, ba ku gani ba yadda Allah ta'ala ya sa ainihin da Imam ya tsaya kyam, su kansu sun an sarrama shi aka wannan de facto leader, lallai shine. To kuma sai aka yi tsarin cewa to yanzu magajinsa ainihin sai malamai za su zaɓa. Aka yi majalisar malamai, zan ce ana ce masu majalisar magabata, kuma ake ce masu hubara ake ce masu. Eh, yawa, to suke assembly of experts ko hubara, wato su nan su sanar wanda suke masana ne, su ne ya kamata su don za a mutane suna cewa ya kamata a yi ƙuri'a ne gaba ɗaya bai ɗayan ƙasar. Sai wasu ka ce yanzu da Allah idan aka taru tsakanin likitoci ana tunanin wani likita ya fi ƙwarewa, mutanen gari ne ya kamata su ce wane ne?
Likitoci.
Yanzu a ce Dr. Barau yana sai da magungunan gargajiya, ka gane? To mutanen gari ne ya kamata su ce wane ne babban likita? So ya kamata su ce wannan shine mafi ƙwarewa a likitoci.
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 Likitoci suna ce a wannan ne, wannan shi ne babban mu. Ko ba ba su ka san su likitocin ma in aka je abu za ka ga in ka je waje za su ce mashi za ka ce a je wajen wane. Za ka su wa'in suna da wannan. Idan wani abu ko yana binciken wannan sai ce amma a je wajen wane. Ko zama nan asibitin na da wa'insu abubuwa da dama sai ce sai wani ce ni a gani na shi kenan ok, amma sai wane kaza ya ce kaza. Kaga sun ce wani zaka ji an ce sai cardiologist, shi wani ya ce ni likitan ni neurosurgeon ne amma na gama nawa, ni a wurin ba matsala, amma sai cardiologist ya ce ba komai. Shi kuma in ya zo duba sai ce sai mai kaza ya ce ba komai. Kowanne da aikinsa. Sai kowanne ya zo duba duba ce eh shi kenan. Wajen discharging ɗina sai da aka yi wannan ya zo ya ce ya duba ya bai ka ce to okay shi a wurinsa ba matsala ana iya discharge. Wannan ma ya zo ya na sannan sai suka haɗu akan cewa ana iya discharge. Ko ba ba sannan aka yi. Amma kaga kowanne zai ce maka sai wane. In kuma ana yana biyan ce a wannan ba area na ba ne, a je wajen wane. To kaga ashe kenan su expert ne suke sanin waye expert. Saboda haka zaɓen wanda zai gaji Imam Khomeini dole ya zama wa'yansu mutane ba jama'an gari ne za su jefa ƙuri'a ba. Sai aka ce eh haka ne. So sai zama sai aka ce ne aka yi assembly of experts. Haka su wa'annan su ne suke da alhakin zaɓen Imam. To kuma alhamdulillah da suka yi wani bayan Imam kuma dai an san dai lazim ne dai ba lazim dai ana mutuwa. Mun san da Imam ya rasu mun ji zafi, mun ji zafi, mun koka. Amma kuma a lokaci guda za mu tunanin cewa to ya za mu yi? Za mu ce cin ga zama ne? Ya dinga zama har shekara ɗaruruwa? Inda ana haka nan da sai mu ce, amma normally akan yi haka nan, akan yi zarewa, akan yi gomomi ne. To alhamdulillah an yi 10 har guda 9, an ɗan ɗora da yan ɗan kai. Ai alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma jiki ya yi rauni, ya gaji sosai shi, amma duk da haka shi Imam yana magana kamar ɗan shekara 40. Har ya rasu shi magana kamar ɗan shekara 40 ne, lafiya lau, hankalinsa lafiya lau. Amma dai shi kenan lokaci ya yi kuma dai alhamdulillah aka yi kyakkyawan ƙarshe. To rasuwan Imam maƙiya haushi suka ji. Kun sani ba kun san galiba idan akan sami shammatin maƙiya, idan wani jagora shugaba aka ce ba shi da rai, zai kaga maƙiya sun yi farin ciki. Maƙiya ba sun yi farin cikin kashe Imam Hussein ba, suna ganin a shekaran 50 da yan kai bai kai 60 ba, shikenan suka kashe shi, suka yi ta biki suna murna. To maƙiya sukan yi shammati, sukan ji daɗi idan wani jagora ya rasu shi yawa. To amma lokacin rasuwan Imam kuma sai musu yi murna ba, sai suka ma ji haushi. Haushi suka ji, suka kai run abin da sai ba su haushi, sai suka ga to ai shi ya kai ga gaci. Kun san idan ana tsere sai mutum ya kai har ƙarshe ya zo shi ne na ɗaya. To ai kaga shi kenan abin haushi wanda ba su son haushi za su ji. Su abin da suke so ya tuntsire ya faɗi ka bai kai ba, je yawa bai kai ba, ba haka ba ne abin da suke so kenan. So tun da ya kai gaci sai suka ga sai abin ya ba su haushi, su ba haka suka so ba. Sun so a ce ba a cimma buri ba ne. An kira don a dawo ga addini, an dawo ga addini, an kafa shi daram. Allah kuma ya ƙara mashi shekaru, ya shekara 10 cur ya ga kafuwan abin. Tamaman kamar yadda Allah ta'ala ya ma manzon rahama sallallahu alaihi wa bayan hijira zuwa Madina sai da shekara 10 ya ga kafuwan abin daram. Sannan lokacin da komai komai yayi, sannan aka ce to an gaba, yanzu zaka koma ya zuwa rahamar Ubangijinka. To zan Imam shi ma kamar ya kama ne, har ma ya wata magana, shi ma ya tabarga ya ce ni na yi aiki na aiki, yanzu ya rage naku kenan. Kuma ya rubuta wasiya wanda na shi wasila Khalida, wace to yanzu bayan ba shi ai kaza ai kaza ai kaza ya kama shawarwari ne hayan suna nan. To ka gani sannan ya tafi. Aka jana'izan sa ya zama a tarihi ba a san an yi jana'iza mai yawan mutane irin haka nan ba kafin nan. An lura wanzu akan yi jana'iza ya zama duniya ta san da shi. BBC har da Rage yawan mutane da aka san su da shi, sai da suka ce miliyan 8. To ku in ku jana'izan ku miliyan nawa kan je? Wanda in wani shugaban su ya mutu murna aka riƙa yi, a ta biki akan hanya. Margaret Thatcher da ta mutu, wasu suka ce ba su yarda a kashe koko ba wajen bikin, bai ne amfaninta. Suka yi ta raye-raye a titi, ana "Maggie, Maggie, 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 dead, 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 Maggie, Maggie, Maggie ta mutu," ana rawa, "Maggie, Maggie ta mutu." To kaga ainihin wato shi ke to kaga to ku yanzu ku ga jana'iza irin wannan wanda kafin nan ba a san an yi, sun ce miliyan 8, amma su kaga sun ma rage ɗan kaɗan suka rage. Duk mutane suna cewa suna ƙyashin da miliyan 10 ko fiye. Yadda mutane suka nuna turɗaɗansu da zuwa jana'iza. Na sani ka ba nake magana, na ce akwai wani ɗan wanda na je yana magana, sai ce jana'izan Janar Qasim Soleimani jama'a har sun fi na Imam Khomeini. Sun ce kai kai baka da ladabi, ba da ba ka gane ba, bai fi ba. In adadin ya fi ba yana nufin shi ya fi ne ba. Sanadiyan na Imam Khomeini ne ya janyo wannan. Yawa. Kafin na Imam ba kamar shi ba. Saboda haka yau wannan ne shi ne buɗe ƙofa. Amma yanzu shi darajar Imam Khomeini ne yanzu jama'a sun ƙaru. Saboda haka dole za ka sami adadi. Yanzu kun ga jana'izan Ayatollah Sayyid Ra'isi, kun ga dai duk titunan Tehran, duk titunan Tehran ɗauka sai dai ta helicopter, duk igiya kan gani ka hullu ko ina da ranar ka jana'izarsa. Da aka kuma kai shi Mashhad, shi ma kaza da duk titunan Mashhad cikin suke makira irin wanda su yanzu yammacin duniya mu ce mashi to kun gani ku wanne ne wanne shi wani shugaban ku ne zai mutu a ga wani ma ya damu. Kun ga nan ne ainihin hukuma da mutane suke abu ɗaya. Kun ga inda mutane suke tare da shugabanninsu. A gama da ku yanzu abin da ke faruwa a yammacin duniya ya nuna cewa hukuma daban, mutane daban. Ina aka yi samun hukuma da mutane zama abu guda? Kun ga sanadiyan wannan juyin wannan bawan Allah ne. Mutane sun zukatan suka ɗamfaru da shi, suka ɗamfaru da abin da ya kafa, abin ya zama daram duka kafan wannan ne. To kuma sai zan karkare da magana dangane da Falasɗinu. To kun ga yanzu har wala maganin Falasɗinu yanzu ya zama al'amarin kowa da kowa. Da dai ana kallon shi kamar na Falasɗinawa ne kawai su ya shafa ko kuma Larabawa. To ana da shi Imam kuma sai mai shi na duniya gaba ɗaya. Ya ce ainihin ranar nuna solidarity ne da waɗanda ake zalunta. Waɗanda ake zalunta. Na akwai na ce wai concept na yi magana a baya dangane da wasu ban faɗa ba yanzu. Akwai concept ɗin mustad'afin wanda yake shi ma ya shahara da mustakbiri. Kalmar mustad'afin da mustakbiri duk wa'yansu ra'ayoyi ne da shi Imam ya fito da su. Mustad'afin su ne waɗanda ake raunanawa. Mustakbirin su ne masu girman kai wanda suka ɗauka ma kansu. Su wa'annan da mustakbirin nan ba da ce ana ce masu superpower, sai aka ce masu super arrogance ne. Ba superpower ba, super arrogance. Su ne girman kai ne kawai na fankan fayo. Amma alhamdulillah yanzu ya fara zama a sarari. To yanzu an gane cewa mutane ashe sun kasu kashi biyu. Akwai masu girman kai, masu zalunci, azzalumai, sai kuma raunana wanda ake zalunta, mustad'afi. To yanzu yamma ma abin ya fara bayyana, ya nuna cewa ashe gwamnan daban, mutanen ƙasa daban. Ashe ana amfani da kuɗaɗen al'umma ne, su suna biyan haraji, ana tattarawa a je a sai makamai, a je a kashe mata da yara a wata ƙasa. Ba da su yawunsu ba. Su ba su yarda da abin da ake ba, amma ana yi. To amma ku karanta da nan yanzu ga inda da mutanen da shugabannin abu ɗaya ne. To kun ga inda abu ya kawo natija, ya mai da ranar Ƙudus, ranar Juma'an ƙarshe, dukkan juma'a, ranar Juma'an ƙarshe a doron watan Ramadan Ranar Kudus ta duniya ana nan sai ya zama hatta waɗanda suke ba musulmi yanzu ana yi da su. Yanzu su ma suna ganin duk inda ake zalunta, ba a yan Falasɗin ba, kowa da ake zalunta ma shi ma yana goya ma Falasɗin baya. Misali, mun ga cewa waɗanda suke da tarihin an zalunce su, ai zaka wasu sun fi damuwa. Me yasa South Africa suka nuna damuwar su suka kai ƙara? Ai saboda sun zauna ƙarƙashin danniya ne, sun san me danniya yake nufi. Haka kuma zaka ga 'yan Latin America su ma zaka ga su ma suna goyon bayan Falasɗinu. Zaka ga kamar mutanen Ireland, mutanen Irish, ba ga Irish suna ta biki ba, suna nuna solidarity da mutane, ai duk saboda su ma sun zauna ƙarƙashin, suna ma zauna ƙarƙashin danniyan ne. Duk wanda ake zalunta sai ya fi ganewa. To mu nan dai na lokaci na kan yi magana kamar in manta da mutane, amma dai mu dawo gida. Mu nan mutanen mu wai ban san ran da za su dawo ga san ciwon kansu ba. Ana yaƙan su ba san ana yaƙan su ba, ana zalunta ba sani ba. Suna nan in aka ba su wani ɗan magana sai ka ga suna da surutu a kai, sai a kautar da hankalinsu. Ko me aka kawo musu suna zaune ba kwanciyar hankali, ga talauci ya yawa, ga tsoro, haka nan a lokaci guda. Amma kuma sai a ba su wani abu sai su ta magana a kai, fito musu da magana sai su ta surutu a kai, su manta da abin da ka mantar da su abin da ya kamata ya fuskance su, ya dame su. To na san ana zaluntar mu, amma kila zalunci da muke ganewa shine kila na wariya. Shi yasa ba mu gane komai sai waye shugaban ƙasa, da ɗan wani gari ne, ɗan wace kabila ne, ɗan wani addini ne, shi muke ganewa. Ba ma gane cewa yana zalunci. Zalunci ba ruwan shi da kai ɗan kabila ina ne ko kuma ɗan wani ɓangare kai. Azalumi azalumi ne. Sha na Iran ba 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 ɗan ba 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 zan ce muku ba Farise ba ne, to ba Shi'a ba ne? Eh mana. To amma ba azalumi ba ne? To azalumi ai an ce azalumi ba ruwan shi da wani wai mai abu. Kuma yanzu an mu shi'o shi'o wawaye kawai. Kuma ku san cewa ana maganan wa yake kan gaskiya ba wa yake goyon bayan gaskiya. Yanzu kun ga yanzu al'amarin Falasɗin ya canza tunanin duniya. To kuma ya an nuna wa ke tare da Falasɗinu. Kun ga a sarari wa ke tare da Falasɗinu. Kun ga in yawancin duniya sun faɗaka, sun fara gane cewa gwamnatocinsu suna cutar su. To kuma in suka duba su wane ne suke muƙawama sosai, kuma su ta muƙawama. Za ku ga duk sanadiyan wannan kira na Imamu ne. Sai zama ainihin Iran ba tana sayar da makamai ba ne. Kun san yamma da gabas da yamma suna sayar da makami ne ko? In sun sayar da maka da makami, wai sai su baka mai baka shawara. Ba za ka harba makamin ba sai mai ba da shawara ya ba da shawara. Ko mai ba da shawara fa kai ne za ka ɗauki ɗawainiyansa. Wai yana baka shawara ne. Sai zauna dan ƙararren hotel kana biyan kuɗi na zamansa. Za ka harba makamin ya ce to ka zo ka ce eh matsanan ne. Na daidai can zai harba, to shi kenan dakata sai ya shi zai gaya maka lokacin da ya kamata ka matsa da inda ka matsa. Makamin nawa ne ne? Nasa ne ko naka? Yawanci na kawai a kai kana fama mai ajiya kawai. Dubi duk inda Saudi Arabia ta yi amfani da makamai ta je ta kai ta rugurguza Yaman. A madadin wane? A madadin America. Waki zuwa ki harbin wai Saudi Arabia take harban Yaman. Ka gane in Saudi Arabia da wayan gaske ma ka samu wani family wanda bai da dangantaka da Yaman. Da yawansu ma daga Yaman din suka fito. Yan uwan juna shaƙiƙai ba za ka iya raba su wai, amma wai aka sa su wannan suna harbin wa'annan da makamin Amerika da masu ba da shawarar Amerika. To kaga kenan su in suka baka makami za su baka mai baka shawara, kuma kai su za su yi amfani da makamin ba kai ba. To Iran ko ba makami take sayarwa ba, tana koya maka yadda za ka yi makami ne ka kare kanka. Ita ta koya ma 'yan Falasɗinu, da Falasɗinu ai dutse suke jefawa, yanzu an daina yan jefa dutse. Yanzu wannan wa'annan 'yan mamaya ɗin nan suna jin jiki, su suna kashe mata da yara ne, amma su in suka sojin suka je ta'asa suna jin jiki gaba da gaba da mayaka ba su iya, sai dai su fita sama su je su harbi mata da yara, amma gaba da gaba sun san cewa ba su iya ba. Wa ya koya masu? Zama ƙarƙashin ƙasa.
Na wani ya gaya ma wata magana, ya ce mani, amma kai nake gaya ma fa. Wato ba yana gaya man don in faɗa ba ne, amma zan faɗa. Ya ce har ya zuwa yanzu mayaƙan Falasɗinu ba su yi amfani da kashi 15 na makamansu ba.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na san kuma shi ya sani. To kaga ashe ana nan daram, ana nan daram. Wato sun san cewa wannan kuma ba su da iko su cimma inda suke. Suna jin harbi ne kawai, ba aljanu ke harbin ba, mutane ne, amma kuma dai ba za su iya taɓa gano irin wannan technology ɗin ba. Haka kuma Yaman su ma koya masu aka yi, yan Hezbollah koya masu aka yi, yan muƙawaman Iraq da Syria duk koya masu aka yi. Sun wa'annan mutane sun je sun mamaye Iraq da Syria, sun shaƙe wurin wuya, suna ta taɗa, amma da wa'annan suka yan muƙawama suka ta ina ba su iya musu. Zuwan mu Iraq wancan karon mun ga Iraq da ɗan matsaloli, yanzu ba Iraq da komai, abubuwa sun sassake. To suka kafa wani shi Daesh da ISIS da su mai duk a banza. Suka ga cewa abin ya faskara, duk abin da za su yi sun yi, amma sun ga kai an fafa ƙarfin su. To ku kuna tunƙaho da ce ko da makami ne, ku yi makamai. To kun ga irin abin da ke so kan manta, duk ina muku magana nan da ina dan fara magana nan da Imam Khomeini ne. Kun ga dogon tunani na Imam ne na fikira ɗinsa, an fahimta shi ya janyo wannan fahimtarsa da zamaninsa da addini da zamani. Wannan abu yana da muhimmanci. Wancan kan ba zama zan zama maimaita wannan. An taɓa cewa tun yana Paris akan sami wani ɗan ɓaraka, zan ce wa'insu tsakanin malaman jami'a da kuma malaman hauza, malaman addinin musulunci kenan da malaman university. To wasu su wannan suna ganin kamar su malaman hauza suna ganin su wa'annan ba san addini ba, su kuma suna ganin wannan kansu ba wai ba. Sai Imam ya aiko ya ce, kai ku gane, kowanne ya tsaya a mahallin shi, ana buƙatar shi a nasa mahallin, kuma ba wanda ya wani. Yanzu ƙere-ƙeren nan a hauza ake yi? To amma kar ku ce ba hauza ba su iya kera ba. Asalin abin me guidance din wane ne? Yawa yawa, ka gane shi ne tarwa din. Almisali, Imam an taɓa zuwa wurin shi suka ce to za su ma za su iya mai da martani su kera makamai masu guba. Sai ce a'a, kar su kera makamai guba, su kera makaman da za su kare kansu ne daga masu guba din. Don wani ya je da wa'yansu yara ya ce in dai wa'yancan mashayan giyan za su ƙirƙiri makami, wa'yannan kuma haziƙan yara masu sallah su za su iya yin wani fiye da wannan. Sai aka ce to ga abin da ya kamata ku ƙera. Kuma ana ta taimakon duk wani wanda zai yake da hazaƙan ya ƙera wani abu ne, a tarbiyyantar da shi. Kuma ko ina ka je za ka ga akwai malam, akwai malam a tashi. To abin in ka je gidan talabishin za ka ga malam mai rawani a gidan talabishin ɗin. An fahimta ai. Ana broadcasting, yana kallo, yana ganin duk komai da komai, yana cewa wannan bai dace ba bisa ƙa'idan addini, a yi kaza ne. An fahimta ai. Shi ba ya san ƙa'idan addinin ba. To kai kuma da ka san technology, kai kuma kana son a gaya maka menene halal me haram. Abin da ya kamata kenan. Kowane da aikinsa ne, kuma kowane ana bukatan kowa. To ka gama da waɗansu masu duhun kai da suna ce su ba ruwansu ma da su ba san kan gado abin ba sani ba, ka ƙyale su kawai. To kun ga dogon fahimta na abu na Imam, shi duk shi ne na ta'ijin da ke muna tunanin Imam, muna tuna Imam ne. Imam kan lalle Allah ta'ala ya ba shi fahimtar abu sosai. Ma cewa ainihin gaskiyar magana Imam Khomeini baiwa ce ta Allah. Allah ta'ala ya al'umma ta goma shi ne da shi, kuma irinsa irin wannan baiwan sai dai kawai zama Allah ne yi. Duk ma za a wani lokacin abin da kace in ka lura da kyau na wani littafin Janar Hassan nake cewa na kai rana ya ce mashi wani kalma wai cantankerous, wannan wani irin mutum ne kam ya ke ba sassauci kyam kyam kyam.
Wato ko gizo ba yi. An ce wani lokaci wani ya taɓa zaci mashi yana Paris, sha fa zai kashe duk mutane, za a gama da duk al'umma, kisa yake ba ji ba gani, ai a sanya da ai sassauci. Sai Imam sai ya ce masa, a kawo man list ɗin mutanen da su iya tafiyar da gwamnati.
اللهم صل على محمد وآل.
Shi kawai sai ya ce masu wannan al'amarin na Allah ne kuma zai tabbatar da shi.
اللهم
Shi ko gizo shi confidence bala, tabbas kawai zai tabbata kuma na Allah ne kuma ya tabbata. Ce to wai wannan mutumin wai aka yi ya aka yake gano abubuwa ne aka yi. To ka gani irin wannan insa irin wannan, to muke ce to jama'a ku gane yanzu ki fi karan Imam za ka bi Imam ne, ba tunanin kai ma za ka zama Imam ba ne. Saboda kalaman da na yi baya duk za ku zan ce cewa wai suna cewa wai amma wai ana ce wai Humainin Afirka ne ce ina ai na ce kai ba wani Humainin Afirka, Humaini guda ɗaya ne rak. Shi wannan na Iran ɗin nan shine na Afirka, shine na Europe, shine na America, shine na Asia, shine na duk duniya, shine Humainin. Ba Humainin wani wuri ko ba lura, sai dai bin Imam Khomeini, abi afkar ɗin shi ne, abi fikira ɗinsa. Kuma mun ga cewa ai kun ga natija wanda suka bi afkar ɗin nashi, ai kun gani, kun ga natija yadda ya samu. To abin da kuma ke buƙata kenan sauran duniya su gane da wannan lokaci na wannan fikira ta su, ba wai kowa zai nasa ne daban ba, ba kuma kamar yadda muke batun marji'i faqihi. Faqihi ba ruwan shi da wani boda, ba ko ina kowace ƙasa tana faqihinta ba ne. An fahimta ai. Faqihi guda ɗaya shi in aka same shi ne mutane za su taƙlidi da shi ba a ko ina, ba na kowace ƙasa ba ne, ko ba lura ba na kowace. Na'am, yanzu boda ɗin da ake na ƙasashe ana yin gwamnatoci ko? Na'am, amma ba irin wannan ne, ba leadership kenan. Gwamnatoci ana iya, amma dukkan gwamnatocin nan suna iya zama ƙarshen wa'insu leadership. Na'am, alhamdulillah waɗansu sun fara tunanin su je su koyi wani abu wajen Iran. Akwai wata jami'a a nan birnin Tehran, wai jami'a university ne gudun guda, University of Political Science. To a lokacin da wasu ƙasashe suna tura mutanen su je su koyi wa'yansu abubuwa har da su sabon da sauran su musu course. Irin wannan da za a yi da ƙasashe za su yi ta wannan, za su ta amfana da afkar ɗin nan. Duk afkar ɗin su ne muhimmi. Kuma ko wannan lokacin da ake bikin karrama na Qum, na ji wannan Ayatollah Arafi yana cewa Iran taimakon da take ƙasashe ba kuɗi ne ba, wannan fikira ɗin shine in ya je to shine kawo sauyi. Wato za ku internalizing shi fikiran, za ku ɗauki fikiran ne ku ɗabbaka shi ne kenan ka an gama. Na ku kenan, ko za ku yi ma kanku komi insha Allah. Amma su kasu mutane suna ganin kamar cewa da sun gamu da wani abu, a Iran ta yi musu kaza, in ce wawaye. Fikira dai na Imam Khomeini ne, ba wai ana yin mana wani abu ba ne. Wannan fikirar muka ɗauka, kuma in kuka ɗauka haka nan ne, sai dai naku sai kallo. Yawa, in dai wani abu ne za ku yi, sai dai ku yi ta tayi sai kallo. To muna ina zan karkara maganar dole in kare shi, tun da na ce kamar shiga kogi ne, ka shiga nan ka fita nan. Akwai abubuwa da dama da zan so in faɗa don dangane da Imam. Sai mu ce muna godiya ga Allah Ta'ala, da Allah Ta'ala ya ba mu, ya mana wannan baiwa, kuma ya sa mu a wannan zamanin muka ga wannan baiwa. Alhamdulillah, lokacin da a da can ana zamanin da za mu iya cewa an rasa fata. Lallai an rasa, akwai lokacin aka rasa fata. Lallai na san 1980 mun yi wani muzahara musulunci kawai, Islam only. Na ji da kunni na wani mutum ya ce ina an yi nisa, an yi sake, an yi ba zai yiwu ba. Wani tsoho na je na faɗa ba zai yiwu ba, ai riga an yi sake. Ana gefe guda ya gan mu muna wani ce an yi sake, an yi sake, wato kamar tuntuni bature ya zo aka ba ba zai yiwu ba, an yi sake. Ce ina kai dai kun yi, kun dai magana, amma dai wannan ba zai yiwu. To kaga a da can an rasa fata ne, ana ganin ba zai yiwu ba. To wannan fata ta dawo, tun da mene ba wai kawai batun ba zai yiwu ba ne, sai ya yiwu ɗin. To sai kuma yanzu masu tunanin cewa wai a can ne kawai yake yiwuwa, wai ban da nan.
Wai mu nan ba zai yiwu ba. Kai. To saboda mene? Wai ai can su duk ƙasan wai su musulmi ne duk. Wai nan mu duk ba musulmi ne zallan mu ba. Wai saboda haka ba zai yiwu ba. Wai sai in duk zallan mu musulmi ne. To duk zallan mu ba a zaluntar mu. A zalumin da yake zalunta mai na ruwan shi da ko musulmi yake ko kirista, duk dai azalumi ne ko? To ashe ba za mu iya haɗuwa a matsayin mu ana zaluntar mu ba? To in ka ce mana ai kun ce ko addinin ce, yes, eh haka ne. To ai mu a wurin mu ai addinin na Allah ne. To ka kawo mana inda aka ce ƙasan kuma ba ta Allah ba ce, ko kuma ma ko aya ko kuma hadisi ko wani abu mai kama da wanda aka ce an shata wata ƙasa aka ce daidai wannan Allah ya ce banda addini a wurin, banda addininsa. An na san wani yake gaya ma sun je wajen Sayyid Khamenei wani shekara, yake ce musu wannan al'amari Allah ya ga daman yi shi a Iran, inda ya ga daman yi shi a Italiya zai yi. In da a Italiya ne Allah ya so a jamhuriyar musulunci za a yi ko ba za a yi ba? A guje ma mana. An ce maka Allah kuma ya zai akwai abin da ya gagara Allah ne, ballantana ko ina Allah ya ga dama zai abinsa. Kai dai naka naka ne, Allah ya nasa. Ba maka ce mana kalman mu impossible kawar da shi, is possible, zai yiwu kuma a nan insha Allah al'azim. Kuma wannan fikira ta karkar magana ne cewa to mun gode ma Allah da Allah ta'ala ya ba mu wannan baiwa wanda ya sa mana fata muka kun fata, kuma har muke cewa kuma mu ma a nan in kun ce ƙarya ne ba zai yiwu ba, me ya dame, me yasa kuka damu, menene na zaro wuƙa ko ido ya kamata ku zare? Mutum yana abin da ba zai ba, ina ruwanka da shi? Sai ka ce yana hauka ne, ya ɓata lokacinsa a karin kawai. Amma mai na damuwan ku, me yasa kuka damu? Kun damu don kun san zai yiwu ne ai. Da haukatakun da suke a sun san zai yiwu ne shi yasa. Kuma ko daga gani su sun ga wani tsari da suka ga, ba da son yabi kanmu, amma dai sun ga wasu abubuwa da suka gani suka ce kai ya kai ya kai ya kai, ba yadda za a samu wani abu mai kama da haka nan ce kuma ɗa sai dai ku ƙi ji amma ba ku ƙi gani ba. Amma abin da abu ne mai tabbata a duk duniya, kuma saƙon kenan ya je ya bazu ko ina. Muna fata Allah ta'ala ya kai wannan saƙo duk sassan ƙasa duk gaba ɗaya, har Allah ta'ala ya gama wannan ƙasa da adalci. Domin san daidai wani lokaci kuma muna cikin jaje ne, ba jajen rasa wani jigo wanda muke da kyakkyawan fata da a ce Allah ya raya shi, amma kuma dai haka Allah ta'ala ya nufa. Mun san kuma lalle mu shahada a wurin mu karama ce. Daidai wani lokaci muna jajen mu kamar nikin cewa ni ban san ma za mu iya cewa kuma da jajen rashin Imam Khomeini ba, kamar ni ina ganin kamar jajen murna muke yi. Eh mana mun rasa shi, ba mu so mu rasa shi ba, amma kuma lalle muna murnan cewa ainihin tafiya ta cimma gaci. To amma lalle na rasuwan su Ayatollah Ra'isi gaskiya da zafi, shi kam gaskiya ba mu so haka nan ba, kamar an yanke abin ne kafin lokacinsa. Da a ce ai ya rayu ya yi tsawon rai duk an amfana da shi, to da al'amarin da haka muka so. To amma dai kuma dai sai wannan muna fata Allah ta'ala ya taimaki wannan jamhuriya, ƙarfafa ta, ya kuma batsa wannan saƙo na wannan bawan Allah insha Allah har ya gama duk ƙasa. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.